Labari mai daɗi, yanzu yanzu muke samun labarin cewa an saki shahararren ɗan gwagwarmayar nan, matashin nan ɗan ƙasar Nijar, wanda a kwana biyu social media ta 'yan ƙasar Nijar ta mai da hankali akan kamun da aka ma wannan matashi wanda aka fi sani da Mikiya. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon, Mikiya dai ya ma al'ummar ƙasar Nijar dukkaninsu godiya yadda suka nuna goyon baya akan kamun da aka mishi, suna cewa a saki Mikiya. Kamar yadda za ku ji, ya ce yana cikin gidan kaso amma ya yi matuƙar farin ciki yadda mutane suke kai mishi ziyara da kuma bayan fitowar shi yadda ya ga al'umma suna magana akan social media ba dare ba rana. Mikiya dai an kama shi ne a shekaran jiya bayan jajircewa al'ummar ƙasar Nijar. A yau dai Mikiya ya sami 'yancin shi a yanzu yanzu, kamar yadda za ku ji bayani daga bakin shi wannan matashi ɗan ƙasar Nijar ɗin Mikiya. Mikiya dai an san shi ne a harkar social media, inda duk inda ya ga wani abu na zalunci Mikiya yana fitowa ya yi bayani. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayani daga bakin abokan Mikiya wanda suka kai mishi ziyara lokacin da aka sako shi. Shi ma Mikiya ya ma al'umma gaba ɗaya godiya, kuma ya faɗi irin halin da ya tsinci kanshi da irin halin da yake ciki a yanzu haka kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, yau ga mu ga ɗan gidan yari, abokin mu Habibu. Alhamdulillah, muna yau Alhamis. Allah ya fito mana da shi, ya fito lafiya. A halin yanzu ga mun zo har gida wurin shi, kuma yana cikin ƙoshin lafiya lumu-lumu. Da haka waɗanda kuke nan kuna yin bidiyoyi kuna alhini na kama Mikiya da aka yi, muna godiya.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Mikiya yana cikin ƙoshin lafiya. Waɗanda kuke nuna farin cikin ku da murna da jin daɗin ku da an kama Mikiya, to kwalelan ku, Mikiya gashi ya fito kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Da haka ɗan uwa Mikiya, sai ka zo kusa ka nuna, ka tura saƙon godiyarka
al'umma ga baki ɗaya. Dukan ku ina muku fatan alkhairi. Na kuma bi ƙoƙari da ake na ana ta yi. Duka na gani, ina godiya sosai kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ban san wani irin farin ciki zan bayyana ba game da irin abubuwan da aka mu inda In ba godiya ban iya abin da zan ce gashi zan faɗi akan ku gabaki ɗayan ku ne muku fatan alkhairi.
Masha Allah.
Allah Ubangiji kuma ya biya ku da mafifici alkhairi.
Amin ya rabbil alamin. To sai abu na gaba kuma
abin da za mu cewa alhamdulillah, Allah ya nuna mana wanda lokacin fitowar shi. To mun nuna godiya ga jama'a gaba ɗaya, duk wanda suka nuna yani damuwarsu akan abin da ya kasance gare shi, muna musu godiya. Kuma kakka yi tunanin cewa yau ta kasance ga wani kana mai dariya. La la, yau gare ni, gobe a gare ka. Allah ma me ya ce? Kutuba alaikum qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an taqra'u shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wanda zai wuce kaddarar shi. Muna fatan da Ubangiji Allah sa wanga shine dai daga shi ba a ƙarin Allah su.
Amin ya rabbil alamin. To sai kuma magana na gaba, Mikiya, wani sako kake zaka tura zuwa ga mutane waɗanda suka tsaya tsayin daka cikin wanga case naka, waɗanda kullum ba dare ba rana suna can zuwa niyaba, suna can zuwa markashota inda aka je aka aje ka, wani saƙon godiya kake da shi zuwa gare su? Dan na san za su ga wannan bidiyon.
Wallahi ina godiya sosai kuma na ji daɗin haka, na yi farin ciki sosai sosai don ban yi tunanin cewa al'amarin ya kai haka ba.
al'amarin ya
Wallahi wallahi ban yi tunani ba. Yadda nake jin daɗi kulle nake, amma yadda kuke ƙoƙari, wallahi wallahi daɗi nake ji.
Na'am, masha.
Ina kulle duk irin damuwar da nake ji cikin kullun da nake, amma wallahi daɗi nake ji yadda nake ganin mutane ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2, mutane ba su kwana, wanga ya zo, wanga ya fita, wanga ya zo, wanga ya fita, wanga ya je niyaba, wanga ya zo. Abubuwa da yadda ni aka yi musu, gaskiya fi sabilillah ban tunanin cewa zan samu hakan daga gare ku ba. Na gode sosai, Allah Ubangiji ya saka muku kowa da alkhairi. Na gode, na gode wallahi.
Masha Allah. To sai abu kuma na ƙarshe wanda insha Allah za mu sake zuwa mun interview tsayayye da Mikiya mu tattauna, interview wanda ba cikin gaggawa ba irin wannan. Sai abu na ƙarshe, ya batun gwagwarmaya?
A gwagwarmaya ana nan.
Yau Bura ubanki yana nan.
A ko gwagwarmaya. Wallahi ko gobe Allah. Wai ka ba bane.
Gwagwarmaya tana nan. Sai
Kwarai ko.
Wannan zai yi insha.